To jama'a, barkanku da yau. A labaranmu na yau za ku cewa shahararren ɗan wasan barkwancin nan wanda aka fi sani da suna Ɗan Sholi ya fito fili ya bayyana soyayyar sa ƙara ga Rakiya Musa, wadda ta yi hira ko kuma ta yi interview da Hadiza Gabon, ta bayyana soyayyar da take wa wani bawan Allah wanda take zargin ya cuce ta. Duk a cikin wannan labari za ku yi cewa wasu 'yan mata a Nijar sun fito a kafar sada zumunta ta TikTok sun zazzagi Hamisu Breaker, shahararren mawaƙin soyayya, sakamakon kalaman da wato Rakiya ta yi a wurin da ta zanta da Hadiza Gabon a ɗakin tattaunawar ta da taurari. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. A labaranmu na yau za ku yi cewa Ɗan Sholi, wani shahararren ɗan kwamedin nan mai wasan barkwanci a cikin kafar YouTube da kuma sauran kafafen sada zumunta, ya fito fili ya bayyana ma Rakiya cewa yana son ta sosai, kuma idan har za ta aminta to zai maye mata gurbin wanda ya yaudare ta. Dan Sholin dai ya dage akan cewa ita fa ta bashi tausayi, sa'annan kuma ta bashi sha'awa, inda ta riƙe soyayya da gaskiya. Dan Sholi ya ce duk mutum mai hankali yana buƙatar ya samu mace wadda za ta so shi tsakanin da Allah, tamkar irin yadda Rakiya take buƙatar wannan saurayin wanda Ɗan Sholi ya kira da mai yaudari. Yanzu haka dai Ɗan Sholi ya aika wasiƙarsa buɗaɗɗiya wurin wato Rakiya Musa, jaruman nan wadda take rera waƙoƙin soyayya tare da Hamisu Breaker. Ya aika buɗaɗɗen wasiƙa akan cewa yana buƙatar ya aure ta idan har za ta amince. Dan Sholi da ya bayyana soyayyarsa ƙarara ga Rakiya Musa sakamakon hirar da ta yi da Hadiza Gabon, inda ta bayyana soyayyar da take yi wa wani saurayi. Dan Sholi ya ce abin ya bashi shawa. Yanzu haka dai Rakiya Musa, ma'abuta soyayya ko kuma waɗanda ke kan aiwatar da soyayya a cikin Hausawa, sun aminta da irin yadda take son wannan saurayin. Sa'annan da dama Rakiya Musa ta ɗaga martabar soyayya a cikin kafafen sada zumunta, musamman a TikTok. Yanzu haka dai Ɗan Sholi ya aminta, ya kuma nuna goyon bayansa 100% akan cewa in har za ta aminta zai aure ta. Duk da yake aikata yin soyayyar sani yayi auren ta, kawo yanzu ba mu samu wata amsa ta daga gare ta ba, amma dai akwai tabbacin cewa wasiƙar Ɗan Sholi ta kai a hannunta. Ɓangare ɗaya kuwa, wasu mata ne suka fito daga Nijar suna amfani da manhajar TikTok suna yaɗa wasu kalamai masu suka ga Hamisu Breaker kan zargin da suke yi na cewa ya cuci Rakiya Musa. Dan a nasu hasashe suna zargin cewa Rakiya Hamisu Breaker ne take wa wannan soyayya wadda ta bayyana, duk da yake bata ambaci sunan wanda take so kamar irin wanda ta bayyana ba a lokacin zantawarta da Hadiza Gabon. Sai dai kuwa su 'yan Nijar sun are sun yahi, sun bayyana cewa Hamisu Breaker ne take so haka sosai, inda har suka yi kalamai na ɓatanci da suka a wurin Hamisu Breaker, suna zargin sa da cin amanar Rakiya. Wasu 'yan Nijar maza da mata ma sun fito haka sun kai zanga-zanga a kafar sada zumunta ta TikTok aka nuna cewa lalle sun ƙi jinin abin da Hamisu Breaker ya yi. A yanzu dai ba mu ji ta bakin Hamisu Breaker ba dangane da wannan zargin da ake masa a cikin social media kan cewa ya tusa mara Rakiya soyayyarsa kuma ya tafi ya barta. Yanzu haka dai abubuwa suna ta gudana a cikin social media sakamakon wannan lamarin. Tun lokacin da Rakiya ta yi hira da Hadiza Gabon, social media ta karkata akan lamarin soyayya. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo.